Girma gwamna, alhamdulillahi, duk mun ji waɗannan bayanai, kuma musamman wannan magana ta ƙarshe na imani ta ratsa a zukatan mutane da yawa. A 'yan kwanakin nan a jihar Kano, babban zancen da ya fi ɗaukar hankali shine batun zargi da ake yi na cewar akwai zaman cin kunamar kadangare tsakaninka da mai gidanka Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Har ma wata jarida ta buga cewa sau da dama ya ma kira ka baka ɗaukar wayarsa yanzu. Shin tun wancan lokaci kuma an ji kayi shiru baka ce komai ba, kuma abubuwa suna ta ci gaba da yaɗuwa akan dai wannan batu. Karan farko zan so al'ummar jihar Kano su ji daga bakin cewa wai wani hali ake ciki, me gaskiyar waɗannan raɗe-raɗe da ake yi?
To ai ni na farko ma dai ni ban san ma me zan ce muku ba. Amma na gode Allah ka ci ba a ji bakina ba. Na ɗaya dai ni ba mai maganar ba ne. Ni action nake so. Ba cece kuce ba. Action, zafin aiwatar da abin da ya kamata wanda al'umma za su amfana, ba cece kuce na rigimar siyasa ba. Na biyu, sai na ce abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wani mawaƙi ne ke?
Garba
Sufa, eh. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Amma babban abin da zan tambaya su da suke wannan yamutsi ɗin, suke wannan magana, ka ɗauke su ka ɗora su a sikeli, ka ga shi mai girma Kwankwason suke so ko Abban suke so ko fitina suke so su yaɗa. Idan kai sa su a sikelin, to sai kai judgment, sai kai hukunci. Wannan kujera ta gwamna, ya kamata al'umma su sani, Kanawa fa ba a san mu da cin amana ba. Sabon abu ne. Allah ne ya bani, amma na mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama, shi zan shigan ciwo mutunci har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai kaga labarin da nake samu cloning a kai, a ɗauko wani abu, a ɗauko a haɗa. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi azim da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne. Saboda haka babu wannan magana. Ina so na yi amfani da wannan dama in yi kira, in dai mutum masoyina ne, ko a gwamnati, ko a siyasance, ko a mu'amalance, daga yau da muka yi wannan hira da ku, kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da ƙafarka a jihar Kano ko a Najeriya. Kuma duk wanda ya yi, ina so al'umma su yi masa hukunci ba da yawuna ba. Kuma ni a tarbiyyar da na taso da ita a gidanmu, a zuriyarmu, ba mu taso da cin mutuncin al'umma ba, ba ma shugaba ba, al'umma. Shi yasa kuke cewa wai Abba yana da tausayi, Abba yana kaza. It's nature.